Wato jama'a, ɗazu-ɗazu ne kafar yaɗa labarai wato ta Almayadin ta tattauna da Muhammad Akrami, wato kumandan sojojin a shugaban rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, inda ta tattauna da shi akan shirye-shirye da kuma fuskantar yaƙi da suke yi da ƙasar Amerika, inda yake suka tattauna da shi game da makamansu da kuma matsalar da suke damun su a wannan ɓangaren. Wato Muhammad Akrami ya fito ya yi wani bayani wanda bayanin ya jijjiga makiya, sannan kuma ya sa mu farin ciki. Wato Muhammad Akrami ya fito ya tabbatar da cewa su fa yanzu yaƙi ma suka fara shi, inda ya ce babu wani lokaci ko kuma wata rana da za su dakata a cikin yaƙi. Yanzu haka a kullum a cikin yaƙi suke, babu lokacin banza, babu awan banza, babu mintin banza, babu lokacin banza, kullum a cikin shirye-shirye yake. Inda ake tambaye su, to yanzu ya maganar yaƙi da ƙasar America, ana yin shi ne? Yace babu ranar da ƙasar America ba ta kawo musu hari, babu ranar, babu safe, babu dare, ko da yaushe America tana kawo musu hari, amma cikin ikon Allah suna kakkaɓewa, suna kakkaɓe hare-haren, ko da na drone ne, ko na missile ne, ko kuma na jiragen yaƙi ne. Inda ya fito ya tabbatar da cewa a yanzu maganar da yake yi a yau ɗin nan, a yau yau ɗin nan suka tabbatar da cewa sun canja sabon air defense, wato radaran su, abubuwan kariyansu sun canja shi a yau, sun canja musu, saboda majority a cikinsu akwai wanda Iran ta dan tattaba, akwai wanda ƙasar America ta ɗan tattaɓa, wanda sun tabbatar da ingancin su kuma sun canja su, sun yi sabon zubi, sun sa sabi, wanda wannan shine karo na farko da suka fara amfani da shi. Kuma da suka ce bayan sun canja su din fa, daga canja su zuwa yanzu sun kakkaɓe makaman ƙasar America, kuma sun sauke drone drone na ƙasar America, kuma sun buge jiragen yaƙin ƙasar America har guda biyar daga canja su, har guda biyar. Kun ga mu san wannan labarin ba, sannan kuma labarin baya zuwa mana saboda ita Iran bata fitar da labarin ba, su kuma wasu media ba su fitar ga irin ɓannar da aka yi wa ƙasar America ba, inda suka ce kullun yanzu su a cikin yaƙi suke, sannan kuma sun canja makamansu ga baki ɗaya, rada radan su, abubuwan kariyarsu da abubuwan da yake kakkaɓo jirgi sun canja shi, ba irin na da ba ne. Inda ya ce sun zuba sabi kuma suna aiki da su cikin ƙwarewa, cikin ƙwarewa. Ya ce ba don muna da kayan yaƙi ba, ko kuma ya ce ba don muna da kayan yaƙi ba ko kuma abubuwan kariya da muke da shi ba, da Allah kaɗai ya san irin ɓannar da ƙasar Amerika za ta yi mana. Za a iya cewa ma a yanzu haka babu kusan rabin jamhuriyar musulunci, ko kuma ma ta shafe ta gabaki ɗaya. Amma saboda ƙwarewar kayan aikin mu da kuma bin su da muke yi daki bisa daki, idan sun sa wannan kayan yaƙin, kayan kariyan, sun ga yana da alaman a canja wani ko kuma ya an ɗan samu rauni ta wani ɓangare, to suna canja shi ne lokaci ɗaya. Idan kuma yana tafiyar da su normal normal, to suna ba su su yi ta amfani da su ne. Inda ya ce tun da aka fara wannan yaƙin ba su canja wani kayan kariya, wato abubuwan kariya na sararin samaniya ba, bai canja ko ɗaya ba, da tsofin suke aiki. Amma yau ɗin nan sun riga sun canja, kuma suna nan suna aiki, kuma suna kai hari, kuma sannan suna kakkaɓa hari. Wato Muhammad Akrami ya tabbatar da cewa yanzu aka fara yaƙi, kuma babu wata kafa, babu wata hanya ta tattaunawa da za a yi, ba za ma su saurara ba, barantana su ji abin da suke so da ƙasar American, kawai su haɗu a maidan, ma'ana ta su haɗu a filin daga, shege kafasa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Ƙasar Amurka ta amince da shirin gina makamin nukiliya a cikin gidan ƙasar Saudi Arabia. A cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki akan ƙungiyar nan ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran, sakamakon yunkurin ƙungiyar na sanya takunkumi akan jiragen ruwan ƙasar Saudi Arabia tare da hana su shigewa ta mashigar teku na Bab al-Mandeb, gurin da ke da alaƙa da tekun Bahar Maliya. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya fidda sabon gargaɗi kan ƙungiyar nan ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran da ke ƙasar Yaman akan barazanar da ƙungiyar ta fitar na hana jiragen ruwan ƙasar Saudi Arabia wucewa ta mashigar ruwan nan na tekun Red Sea. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana wannan gargaɗi a matsayin abin da ƙasar Amurka ba za ta lamunta ba akan wannan barazana, inda ya bayyana cewa wajibi ne a bar mashigar ruwa ta tekun Red Sea. Trump ya bayyana haka ne a yayin ganawarsa da shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun a fadar mulki ta White House da ke ƙasar ta Amurka. A cewar Trump, idan har haka ta faru, za mu magance lamarin. Sannan ya ƙara da cewa a baya mun taɓa ɗaukan mataki akan wannan ƙungiya ta Houthi, kuma tun daga wannan lokaci ba mu ƙara jin ɗuriyarsu ba. Wannan gargaɗi nasa dai yana zuwa ne biyo bayan wata barazana wadda ƙungiyar ta Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran ta fitar akan dukkanin jiragen da ke alaƙa da ƙasar Saudi Arabia da cewa za ta hana su wucewa hanyar mashigar teku Red Sea ɓangaren Bab al-Mandeb, wata mashiga mai matuƙar tasiri da ke da alaƙa da ɓangaren ƙasar ta Yaman. Lamarin da ya ƙara janyo sabon tashin hankali.
Akan rikicin da yake gudana a yankin Gabas Tsakiya tsakanin Iran da ragowar ƙasashen yankin. A wani labari mai alaƙa da wannan hallau, shugaban ƙasar Amurka Trump ya amince da yarjejeniyar gina makamashin nukiliya a cikin ƙasar Saudi Arabia har na tsawon shekara 30, ma'ana yarjejeniyar ta fara tafiya zuwa yanzu. A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labaran WSJ Wall Street Journal ta wallafa, ta bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya amince da wata babban kwangilar biliyoyin daloli a yunkurin gina makamashin nukiliya na farar hula wanda zai shafa tsawon shekara 30 tsakanin Amurka da ƙasar Saudi Arabia. A cewar rahoton, wannan yarjejeniya za ta sahalewa ƙasar Saudi Arabia samar da makamashin nukiliya a cikin ƙasarta, wanda ƙasar za ta iya amfani da shi gurin samar da wutar lantarki da waɗansu abubuwa na ci gaba wanda ke da alaƙa da makamashin nukiliya. Rahoton ya ƙara da cewa ana kallon wannan yarjejeniya a matsayin wani babban al'amarin ci gaba mai matuƙar tarihi na tsawon shekaru masu yawa tsakanin alaƙar ƙasar Amurka da kuma ƙasar Saudi Arabia a wannan taki. Zuwa wannan lokaci dai babu waɗansu sharuɗa wanda aka bayyana a fili wanda ke tattare da wannan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Saudi Arabia. Sai dai muna ci gaba da bin waɗannan rahotanni domin sanin me zai kasance a nan gaba. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan sabon ci gaba da kuma mataki da aka cimma tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Amurka zai haifar da kuma samar da daidaiton ƙarfi a yankin da Gabas Tsakiya, musamman a lokacin da yankin ke fama da manya-manyan tashe-tashen hankula da kuma rikicin siyasa. Abin tambayar dai a halin yanzu shine, kana ganin wannan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar Amurka da Saudi Arabia kan shirin nukiliya za ta samar da zaman lafiya a wannan yanki, ko kore rikicin zai sauya sabon salo ne? Me ra'ayinka?
Ma'aikatar yaƙi ta Amurka tana ɓoye wa ƙasar Amurka ƙarancin makamai, ma'ana tana ɓoye wa White House ƙarancin makaman da take fuskanta a yanzu. Za ku yi mamaki idan aka ce muku ƙasar Amurka yanzu ko kuma ma'aikatar yaƙi ta Amurka tana cikin matsala ta ƙarancin makamai. Wanda mun ga wannan tun a abin da a Isra'ila ya fara faruwa, inda suka fito suka fara complaining akan matsala ta ƙarancin makamai. Yanzu kuma gashi ya shigo Amurka. Idan ka lura, lokacin da Amurka take kai hare-harenta a farko, takan kai wa ƙasar Iran hari guda 50, guda 40, guda 30, kun gane? Sai yanzu gashi an waye gari idan ƙasar Amurka za ta kai hari, ba zai wuce ƙasar Amurka ta kai hari da makamai guda bakwai, guda biyar, guda shida. Wannan abin ya kawo cece kuce sosai, saboda dama tun mun san za a zo wannan gabar. Maganan gaskiya kenan, mun san za a zo wannan gabar ta inda yaƙin nan zai nuna ƙarara yana ma ƙasar Amurka matuƙar tsada. Duk mun san cewa yaƙin nan yana ma Amurka matuƙar tsada. Bari in maka wani misali. Kai ne kake faɗa da kake jefa ma wani makami ko bom a gidanka, yana jefa ma a gidansa. Idan ya tashi sai ya ɗauki bom ɗin 10,000 ya jefa ma, kai kuma kana amfani da bom ɗin miliyan 10 kana jefa mishi. Wa zai asara? Wa zai fi yin asara a wannan faɗan? A ce kuma kuɗi ne kuka tara wannan kuke amfani da su. Kai baka da experience ɗin da zaka ƙirƙiri makaman dubu goma goma, shi kuma yana da. A yayin da kai idan zaka ƙirƙiri makami sai ka kashe kusan miliyan 10 kafin ka yi makami wanda zai tare makamin da zai harbo ma. Sannan still kai kuma in zaka harba mai sai ka ƙara ɗaukan makamin nan na miliyan 10 ka harba mishi. Ka gane? So yaƙin yana ma ƙasar Amurka tsada sosai, inda ta fara shiga matsala ta ƙarancin makamai, wanda ya nuna ƙararra duniya ta gani. Amurka da take kai wa ƙasar Iran hari da wannan guda 50, ta dawo tana kai da biyar, bakwai. Can you imagine? Gashi kuma Trump yanzu duk yanda zai yi fita faɗan nan, duk yanda zai yi fita faɗan nan, ƙasar Iran ta ƙi amincewa. Dan zaman sulhun nan ma na kwana 10 ƙasar Amurka ta ƙi amincewa, ƙasar Iran ta ƙi amincewa. So yaƙin nan baya masa daɗi, wallahi baya ma Trump daɗi ko kaɗan. Wa'inda yake yaƙin domin su ma Isra'ilan ba sun ƙi yadda da aje a yi amfani da su yanzu a kai ma ƙasar Iran hari. Ƙarshe kenan fa, wa'inda yake taimako, wanda yake yaƙin domin su ɗin, sun ƙi yadda da a kai ma ƙasar Iran hari daga cikin ƙasarsu, saboda sun san me zai biyo baya. Sun san cewa ƙasar Iran yanzu a fusace take, a shirye take da ta shafe su a doron duniya. Wallahi ba dan Allah ne suke tsoron ƙasar Iran ba, yanzu dole ne. So wannan shine maganin gaskiya. Amurka na cikin wani yanayi, wani lukutin masifa, inda yanzu haka mutane yanzu 'ya'yan waɗanda aka kashe suna nan suna magana a fito musu da 'ya'yansu, adadin waɗanda suke raye da waɗanda aka kashe. Ka gane?
Sannan Amurka ta ɓoye an kashe sojoji sama da guda 200 zuwa 300, ta ce an kashe soja huɗu, an yi kaza. Su kuma 'yan ƙasa yanzu suna maganan a fito musu da 'ya'yansu su gani. Musamman wannan yarinyar da ƙasar Iran ta tura saƙo da ita, wannan matashiyar yarinyar nan da aka kashe, sojan nan ta Amurka. Wanda ƙasar Iran da ta tashi tura saƙo sai ta yi amfani da wannan yarinyar da aka kashe. Ya tashi hankalin 'yan ƙasar Amurka sosai, ya tashi hankalin iyaye talakawa sosai, inda suke maganan 'ya'yansu na can an kakkashe kuma ba a faɗa. Yarinya 'yar shekara 19, a yayin da 'ya'yansu suna nan sun ɓoye su, ba sa bari a tafi da su yaƙi, suna tura 'ya'yan wasu a wata ƙasa su ce dole sai sun karɓi ƙasan da ba tasu ba. Wow, ta yaya? So hankali gida Amurka ta kama da wuta, hankali a tashe yake. Trump yana cikin lukutar masifa. Wannan shine maganan gaskiya. So Ubangiji Allah ya ƙara taimakon Musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace. Wace shawara za ku ba Donald Trump yanzu?
Wato jama'a, wani abin dariya ne da kuma abin mamaki ya faru yau, inda aka hango ƙasar Kuwait tana tura kokon baranta ga ƙasashen duniya su zo su taimaka mata. Ƙasashen duniya su zo su taimaka mata da irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kai mata babu dare babu rana. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya idan aka kai wa Iran hari, sai ta bari sai dare yayi ta kai hari. Amma a wannan baran, tunda aka dawo wannan cikin 'yan satukan nan, Jamhuriyar Musulunci babu dare babu rana tana ƙoƙarin kai Kuwait ƙasa. Mene take ƙoƙarin kai ta? Jamhuriyar Musulunci ba ta kai hari gun talakawa ko kuma angonin talakawa, a'a, tana bin duk wani tattalin arzikin, kashin tattalin arzikin da ƙasar Kuwait ta tokara da shi tana lalatawa. Bangaren mai ne, ɓangaren gas ne, ɓangaren wutar lantarki ne, ɓangaren ruwa ne, komai. Kuma cikin ikon Allah, irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta dawo musu da shi ba fa irin hare-haren da take musu a kwanakin baya ba ne, wanda za ta yi shi da daddare ne ko kuma ta dan ba su lokaci. Wannan karan tun da aka dawo babu dare babu rana tana kai hari kan manya-manyan kamfaninnika, tana kai hari kan manya-manyan mall-mall na kasuwanci, musamman wanda ya danganci ƙasashen Turai, wanda kuma za ku ga mutane suna gudu suna neman yadda za su yi su tuwana ɗinsa. To sun duba fa sun ga cewa ƙasar America kuma babu wani yunkuri na ƙoƙarin kare su da za ta yi. Asali ita ma kanta ta kanta take yi, ba ɓangaren makamanta ba, ba ɓangaren jiragen yaƙin ta ba, ba ɓangaren komi na ƙasar American wanda yake ƙasar Kuwait fa an riga an gama da shi. Sannan kuma ana bin duk wata gaba, duk wani hannu ana ƙara karya shi a ƙasar Kuwait, inda aka hango ƙasar tana fito tana ihu tana cewa tana kira ga ƙasashen duniya, tana kira su zo su taimaka mata, ko a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, ko kuma a san yadda za a yi a roƙe ta a rabu da ita, ta rabu da su su zauna lafiya. Saboda sun ɗauki abin da wasa fa, sun ga cewa abin fa yanzu da gaske Jamhuriyar Musulunci take, tana neman ta turkusar da su kamar yadda ita ta haɗa baki da ƙasar American wajen yadda za a durƙusar da Iran kenan. Tana neman ta shafe ta kamar yadda ita ta haɗa baki da ƙasar American wajen yadda za a shafa Iran kenan. Tana neman ta karya mata tattalin arzikinta kamar yadda aka haɗa baki da ita ƙasar American da ita Kuwait ɗin wajen ta karya tattalin arzikin ƙasar Iran kenan, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta nuna musu cewa fa da gaske take yi. Sannan kuma yanzu ba lokacin baya ba ne. Yaushe ne lokacin baya? Lokacin baya shine lokacin Saddam Hussein, yanda aka hango ƙasashen nan gabaki ɗaya sun taru akan ƙasar Iraki wajen yakan Saddam kenan, inda kowace ƙasa ta ɗauki ɓangare, wannan ta ɗauki kaza, wannan ta ɗauki kaza, wannan ta ɗauki kaza. To sai gashi Allah ya zo da wani zamani ba a isa a yi irin wancan ba. In wancan an yi shi ba a isa ba, saboda wannan lokacin ita Saddam bai da wannan technology da Jamhuriyar Musulunci take da, kuma ba za ta bari ba. Yanzu Iran ko ina tana kai hari, duk ƙasar da aka so a yi irin wannan haɗin bakin da aka yi wanda shi ya yaudare su, yanzu suka zo suka dawo su yi irin shi. Kuma yanzu sai abin ya zo da sabon salo wanda take bi take kakkaryawa, musamman ƙasar da tafi zaƙewa, wato tafi mannewa ƙasar America, ita aka fi da gargaza, inda za ku ga missile nan yana sauka babu dare babu rana, kuma ko da duhu ko ba duhu, ko da ana cikin ruwa ko cikin iska, wanda a yanayin yaƙe-yaƙe na ƙasar America, ko ce jiragen ƙasar America, idan ana hazo jirgi baya tafiya, jirgin yaƙi baya tafiya. Idan ana wata mummunar iska jirgi baya iya tashi. Amma shi wannan missile ɗin ko ruwan kankara ake yi ana iya tayar da shi, ko ruwa ko duhu a wato iska ake hazo ya lallaɓe sararin samaniya, shi fa tashi yake. Yanzu ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, suna neman taimakon duniya, taimakon duniya su zo su taimaka da makamai a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Idan kuma ba za a iya ba, a zo a roƙe ta fa ita ana neman ƙarar da ita. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya dan ba.
Shugaban ƙasar Amurka Trump ya fidda sabon gargaɗi inda ya bayyana cewa babu wanda ya isa ya kama Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, ko da ko shugaban Ya shigo cikin gidan ƙasar Amurka ne. A cikin wani saƙo da ya wallafa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa babu wanda ya isa ko kuma wata hukuma a ƙasar Amurka wasu ta isa ta kama firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu a lokacin da zai shigo taron Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin birnin New York. Wannan kalami na Trump da yana zuwa ne bayan wani rahoton gargaɗi wanda magajin garin na New York Zohran Mamdani ya fitar, wanda ya bayyana yiwuwar kama firaministan na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da mika shi gaban kotun ICC da zarar ya sanya kafarsa a cikin birnin na New York, sakamakon tarin zarge-zarge da kotun take tuhumarsa da shi a kansa. Duk da samun martani daga shugaban ƙasar Amurka Trump, Zohran Mamdani ya sake bayyana sake jajircewa akan manufofinsa, inda ya bayyana ci gaba da tuntuɓa akan yiwuwar kama firaministan na Isra'ila Netanyahu da zarar ya sanyo kafarsa a taron Majalisar Ɗinkin Duniya UN General Assembly wanda zai gabata a watan Satumba. A cewar Mamdani, sake tsayawa akan wannan matsayi nasa da kuma jajircewa ya biyo bayan wani ƙwarya-ƙwarya hukunci wanda kotun duniya ta ICC ta fitar akan yunkurin kama Firaminista Netanyahu akan waɗansu laifuka wanda kotun ke zarginsa da aikatawa. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahotanni, babu wani tabbacin rahotanni daga hukumar birnin New York a ƙasar Amurka wanda ke bayyana yiwuwar iya kama Firaministan na Isra'ila. Ko da yake an bayyana cewa a cikin dokokin ƙasar Amurka, batun yiwuwar kama Firaminista Netanyahu a cikin gidan ƙasar na Amurka abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Rahotanni dai sun nuna cewa wannan furuci na Zohran Mamdani tare da tafka muhawara a sassan duniya, musamman a lokacin da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na UN General Assembly yake ƙara gabatowa. A halin yanzu dai ba a samu wata sanarwa daga ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu wadda ke mai da martani akan wannan sabon sabo ba. Babban dai abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan batu zai haifar da takun saƙa tsakanin Amurka da Isra'ila, ko dai lamarin zai kasance tare da tsayawa a iya ɓangaren tafka muhawara ne kawai? Me ra'ayinka?
Na in kana neman mutanen da suka confuse, ba su ma san abin da suke ciki ba, suka rikice, sun rikice yanzu hakan ga shine 'yan America. Ba za ka wuce mutanen White House ba, watan administration Donald Trump kenan. Sun fito da wani post suka ce kamar wai mutanen America suna support peace deal Donald Trump nan. Eh, suna support peace deal Donald Trump nan, wannan mu duka mun sani ai. Makiya ne da wasu 'yan jarida ne ba su support wannan peace deal nan, saboda sun gano cewa kamar ba winnable war bane, ba yaƙin da America da su yi nasara bane. Sannan kuma sun gano cewa kamar yaƙin nan yaƙin Isra'ila ne, ba yaƙin ku 'yan America bane. Dalilin da yasa ba support yaƙin ga kenan. Sai suka kawo post nan, suka zo suka aje, suka kawo wanda ba su support yaki suke support peace deal nan sun kai 60.4%, wanda ba su support peace deal nan su 23.7% ne, sannan 15.9% kuma su ma ba su ma san ma me suke ciki ba. Su ba su sani ba ko suna support ko ba su sani ba ko suna ba su support, ba su san ma abin da ke cikin wannan peace deal na ma, balle su nuna ra'ayinsu. To yanzu mu tambayi kanmu yanzu hakan ga, idan mutanen na support peace deal na, har in kuna kaba kuma kuna alfahari kamar kun yi kun je wani kun strike wani deal, har mutane na support wannan deal nan, me yasa ba ku biye ma wannan peace deal nan ba? Kuna alfahari da deal fa, me yasa ba ku biye ma wannan deal nan? Me yasa ba ku bar 'yan Isra'ila sun fita Lebanon ba, ko kuma je ku strike sabon deal da su 'yan Isra'ila nan su da 'yan Lebanon? Me yasa 'yan Iran suna bin kan wannan peace deal nan da kuke amfani da shi nan, kuke alfahari da shi nan, kuke ce ma ƙasashen Larabawa kamar su bar jiragen ruwan su su biyo kai su kashe transponders su da navigators su, ku kun ba su tsaro su wuce kai? Me yasa ba ku bin kan wannan peace deal nan? Saboda peace deal nan kun sa cewa kamar 'yan Iran da su control Strait of Hormuz. To me yasa ku sake ra'ayin ku? Me yasa ku kuma fara kai ma America Iran hari in kuna alfahari da shi? Confused people ne, sun rasa ma me suke ji, sun rikici. Yanzu haka da nake muku magana, ban sani ba, sun release video, sun sake video da suke kai ma 'yan Qeshm Island, Sirik Island da Bandar Abbas hari, saboda suna cewa kuma wai daga wurin 'yan Iran suke control Strait of Hormuz ne, suna su ƙwace wannan wurin ne. Wanda ya hawo kan live na ya san da wannan labari. Sannan Donald Trump ya zo ya post, amma idan ban koro muku wannan ba, ba za ku fahimci sosai ba. Ku ji wannan. Lokacin da Mamdani, mayor America, mayor New York City, yake buƙata yanzu ya zama mayor, yake campaign, ya yi wani magana cewa kamar wai shi ya biye ma maganan ICC, International Criminal Court, da suka dibiya warrant kan Netanyahu kamar a kama shi. Wai idan Netanyahu ya shigo cikin New York City, in dai shi ya zama mayor, to ya kama Netanyahu kuma ya je ba yan ICC ya kai shi Hague. To shine Netanyahu bai shigo cikin New York City ba har wannan lokaci. To shine wannan karo aka samu labarin cewa kamar Netanyahu ya shigo cikin New York City. To shine ake tambayin shi Mamdani nan kamar idan Netanyahu ya shigo ya kama shi ko ba zai kama shi ba? Shi yana bin doka ne, shi ba shi Netanyahu kawai dai kama ba, amma idan wanda aka ce kamar wai ICC sun ɗibe takunkumi akan shi duka ko sun ɗibe arrest warrant kan shi duka, in suna buƙata su ya kama ya Kai ba wani abu ne dai, na bin doka ne. To shine Donald Trump ya zo yi wannan zane ke cewa kamar wai wannan mutum shi ya yaki Islamic State of Iran, shi wannan mutum shi ya yake yaƙin waɗanda suka kashe mutane 52,000 da suke fito suke protest. Na suka kashe mutane 52,000 daga wani wuri kenan? Gaza ma da aka kashe mutane banza a kofi kowane lokaci, kun ce kan mutane da suka mutu kamar 70,000 ne. Iran da aka yi protest 3 days na aka kashe mutane 52,000. Sometimes suna kallon ku ba mu da hankali ne ko dai me shine wai babu wanda ke da wannan ikon nan, kamar Netanyahu ya shigo cikin garin ka ce ka kama shi, baka da wannan ikon nan. Sannan yan IRGC kuma wai sakamakon harin da yan America suka kama su ma sun fara kai hari yanzu hakan ga, kuma sun kai hari, sun fara attack Kuwait ne. Kuwait nan inda suka kai hari ne inda HIMARS launchers nan suke. Wai yanzu hakan ga sakamakon wannan launchers nan da ya faffashe nan, saboda akwai missiles bakin shi already. Dalilin hakan ga wannan missiles nan akwai warhead bakin shi kuma ya bar ya faffashe. Wai sakamakon wannan sojojin da suke offensive suke kusa da wannan HIMARS nan da wanda suke defensive suke kusa da HIMARS nan, su ma ba san fate ɗin su ba yanzu hakan ga. Mai yiwuwa ne da sun mutu, mai yiwuwa ne da sun mutu, amma Iran ba su faɗi haka nan ba. Sannan kuma da hankali nan ku ji wannan statement ga: "We do not have enough to safely sustain operations and I don't think the White House is aware of that." Babban White House kenan yake faɗi fa. Administration Donald Trump na wo ba su hanya su faɗi ba, amma yanzu hakan ga Pentagon na ta kwasan kayan yaƙi, suna fitowa da su nahiya nahiya, suna kai su Gabas ta Tsakiya ko suna kai su Middle East nan. Suna son su nuna cewa kamar da su buɗe yaƙin kenan, da su yi yaƙin sosai kenan, amma ba mu da kayan yaƙi, in ji shi. Wai yana faɗi ma gidajen jaridu wannan ne saboda kasu fito da sunan shi, ya ɓoye ne yake faɗi musu wai amma 'yan America da White House duka ba su san kamar ba mu da kayan yaƙi ba, ba mu da kayan yaƙin da mu yi wanga yaƙin ga, amma muna fama mu yi yaƙin. A lokacin da kowa ke faman ɗaukaka yaƙin nan, Russia wasu suna son su yi peace. A shirye suke su taimaka wurin zaman lafiya in dai 'yan America sun yi ready, saboda sun san 'yan Iran sun yi ready, amma 'yan Iran suna buƙatar assurance ne. Wai a shirye suke su yi peace tsakanin America da 'yan Iran, sannan tsakanin 'yan Iran kuma da tsakanin Larabawa. Ya kamata a yi wannan peace nan sai kowa ya zauna lafiya. Wanda ake ce ma Goldman Sachs babban institution ne na kuɗi a cikin duniya, suna control banks da yawa, suna kai suke control financial system duniya. Suna daga cikin wayanda suke da wani suke taka rawan ganin nan. Sun ce kamar wai matsalan da duniya muke ciki yanzu, wai da last time da muka shiga cikin wannan matsalan nan tun 1960 ba mu taba kai irin wannan matsalan nan ba. Sun ce wai bai kai matsalan da duniya ya shiga ciki lokacin 9/11 ba, September 11 kenan, lokacin da aka ce kamar an bomb America nan, wannan Twin Tower nan. Matsalan nan bai kai Cuban Missile Crisis nan ba, lokacin da 'yan Russia suka kai missile suka je suka zuba daga cikin Cuba saboda America kuma suka ce kamar ba su yadda. Aka ta wannan kace na cin nan, ana dab da aje yaƙi, kuma yaƙin nan da ya zama babban abu sosai, saboda Russia na lokacin nan ba zala Russia ba ne, lokacin Soviet Union ne, kuma suna da nuclear weapon. Ka duba tension wannan lokacin nan, kuma ma lokacin ga ya fi wannan lokacin nan. Sannan wasu jiragen ruwa sun kiya sun bi kan Strait of Hormuz, 'yan Iran sun kai masa hari. Hoton kenan ku gani kan screen kun ga. Sannan kamar yadda na kawo muku a baya, Yemen sun soma aikin nan fa. Da dukkanin alamu Yemen sun kulle Red Sea nan yanzu hakan ga, sun kulle Bandar Abbas yanzu hakan ga, saboda 'yan Yemen sun yi kashedi ma wani jirgin ruwan Saudiya da ake kiran shi VHF Marine Radio. To sun yi magana da su ta kan Marine Radio Channel 16, suka ce musu kamar dukkanin wani jirgin ruwa da ke kan Saudi port ya bar wurin, ya bar wurin, kai wasa ma ya saya ma wurin, kaka ma saya balle ma ka ci kamar kai shawagi ko ka bar wurin. Duniyan gaba bai balance ba fa, duniyan gaba bai balance ba. Kuɗin da kun ce arzikin da wasu ke buƙata su yi rayuwansu duka karkar baki da su duba school fees yaran su yi menene menene su yi wannan ababen nan duka, missile guda lokaci guda ake yin shi da shi, kuma lokaci guda yake lallacewa, wai saboda kasa na yaƙi. Kuna jin Patriot missile, Patriot missile, Patriot missile nan guda kun san nawa ne? Guda $4 million ne. To shi da ya America na kallon kamar nawa $4 million ne yayi tsada don ba mu da kuɗi yanzu. Dama ku kuma kun sani. To shine yanzu Lockheed Martin suka ce yadda suke wa kamar sun rage kayan da suke yin wannan Patriot missile nan da shi sun ya su rage su yi shi dala miliyan 2 kowane ɗaya. An rage kenan fa, an rage sosai kenan, an rage da dala miliyan 4 ne. To shi wannan sun suka sa masa suna PAC 3, wato Patriot Missile 3 kenan. Sai suka sa masa suna ACE, wato Adapted Capability Effector. Na abin ban dariya ma, mun faɗi muku capabilities in America yanzu ba shi nan kuma. Da ne da lokacin Second World War ne da cikin kwana ɗaya da irin missiles da su yi ba wasa ba ne. Amma yanzu wannan wanda aka rage gama da a yin ga, wai ya doke su 36 months tukunnan su iya su fito da full deployment, wato su iya su taimaki ƙasashen su da ƙasashen kasan Ukraine da dai da su yi su taimako dai ya ka doke su 36 months sannan su iya su yi wannan production.
Wato jama'a, wannan shine idan hagu ta iya a koma dama. Idan hagu ta kiya a koma dama. Shugaban Trump ba dan Allah ba fa yanzu ya ce yana shirye ya tattauna Yana shirye ya tattauna da dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara na Lebanon kenan. A daidai lokacin da aka ga shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar Lebanon ya kai ziyara a ƙasar America, inda gashi nan sun tattauna, wanda jama'a kun san me yasa aka tattauna ɗin nan? Kuma kun san me yasa shugaba Trump yanzu yake neman yanda yake so ya sa gwamnatin Lebanon a zo a yi tattaunawa ta gaskiya da su da dakarun mai nasara na Lebanon kenan? Ba komai ne ya jawo ba. Sun gano cewa yunkurin da ƙasar America take yi da kuma amfani da sojojin Lebanon da kuma jibge sojojinsa da ya yi a Lebanon wajen yadda za su taimaka wajen yadda za su kutsa su je su ƙwace wa dakarun mai nasara makamai ko kuma su kawo ƙarshen su gabaki ɗaya ta nan ɓangaren cikin gida Lebanon kenan. Idan kuma ka koma Syria, akwai dubunnan mayaka wanda aka shirya su a ciki har da sojojin ƙasar America wanda aka shirya su a Syria da ƙoƙarin lokacin da gwamnatin Lebanon ta taso da su da sojojin ƙasar America, su ma wa'ancan za a ba su izini su shigo kudancin Lebanon da ƙoƙarin fafatawa da dakarun mai nasara. Ga na Siriya sun taso, sannan kuma ga na Lebanon ɗin tare da haɗin gwiwar gwamnatin America, sannan kuma ga ƙasar mamaya ta taso, yanda za a yi a haɗu a gama da dakarun mai nasara na Lebanon kenan. Jama'a, kun san me yasa suka dakatar da wannan shirin nasu? To ba komai ne yasa suka dakatar ba, irin ragargazar da jamhuriyar musulunci ta yi musu a Siriya a shekaran jiya, yanda sun kasa fitowa su gaya wa duniya irin dubunnan sojojinsu da kuma dubunnan mayaƙan da aka shirya wannan shiga, wannan haɗin gwiwar da za a yi wajen kai dakarun mai nasara ƙarshe a Lebanon kenan, inda irin yadda jamhuriyar musulunci ta musu fata-fata, wato a Siriya ta yi musu kata-kata ga baki ɗaya fa. To yanzu ta kai ta kawo fa cewa dole ne fa sai dai abu ta hanyar sulhu a dakata, saboda jamhuriyar musulunci ba za ta taɓa bari a yi wannan comment ɗin ba, ba za ta taɓa bari a yi wannan shigar ba. Idan kuma aka yi wannan shigar fa, to yadda ta zubar musu sojojinsu a Siriya, haka za ta zubar musu a cikin Lebanon, dan jamhuriyar musulunci ba za ta tantance sojojin Lebanon da kuma sojojin ƙasar American ba. Kuma sun tabbatar da cewa fa ba za fa su iya ba. Shine yanzu shugaban ƙasar Lebanon aka gayyace shi ya je ya zauna da Trump akan cewa yanzu maganar haɗin kai, haɗin gwiwa a ka ƙarshen dakarun mai nasara ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da yake so da shugaban Lebanon kuma abin da yake so da shi, ya je ya ƙara zama a zo a yi tattaunawa ta gaskiya ta gaskiya da dakarun mai nasara, saboda da duk wacce aka yi a baya ta ƙarya ce. Kun ga yadda suke kai hari, kuma sun tabbatar da cewa duk shirin da za su yi fa, duk yunkurin da za su yi fa, duk haɗin gwiwan da za su, idan duniya za su tara fa, to fa makamin Iran, missile, makamin Iran yana nan kuma yana yawo ko ina, kuma jamhuriyar musulunci tana kallon su, tana kallon su, tana kallon duk abin da suke yi, kawai ƙyale su ta yi ne. Kuma ba su tabbatar da haka ba sai hare-haren da aka yi cikin satin nan, wanda kun ga yadda ta dinga da gargazar sojojinsu, kun ga yadda ta dinga da gargazar makamansu, kun ga yadda take bi guri-guri, lungu-lungu take da gargazar su. To yanzu sun tabbatar da cewa fa ba za su iya ba. Shine ake neman a yi yanda za a yi a dakatar da wancan shirin. Idan an dakatar da wancan shirin, sannan a zo a yi zama na gaskiya da gaskiya, wanda mun tabbatar da cewa ba zai yiwu ba. Kawai an ga uwar bari ne, an tabbatar da cewa mutuwa gawa mutuwa ga su, sannan kuma tozarta da shiri, dan shi mai zaliba ruwan shi, in kun kai 100 lokaci ɗaya zai gama da ku, in kun kai 1000 lokaci ɗaya zai gama da ku, kuma duk inda kuka shiga ba zai bar ku ba. To yanzu fa Trump sun jijjiga, sun tsorata ta ko ta ina, neman yadda za a yi a dakatar suke, kuma abu ya riga ba a gama da can ba, kuma ga wannan da suka shirya yana ƙoƙarin barkewa, wanda yanda ba su dakatar da jamhuriyar musulunci ba, kuma idan suka shirya wannan, to kun ga jamhuriyar musulunci za ta shiga kai tsaye ne, tunda ba su dakatar da kai kara ga jamhuriyar musulunci ba, sannan su kuma suka yunkura wannan haɗin gwiwar, to kun ga za ta shiga kai tsaye ne kamar take kai Jordan, Kuwait, Bahrain da sauran ƙasashe. To za ta shiga kai tsaye ne kuma ta dinga bin su lungu da saƙo, sai ta kai ta kawo dakarun mai nasara ba su fito sun yi aiki ba. Iran kuma tana bin su lungu da saƙo tana yin aiki, tunda ita yanzu gadan-gadan yaƙi ake yi da ita. Shi yasa suke so su dakatar da wannan kuma su tunkari jamhuriyar musulunci wajen tsayar da ita ga wannan faɗan. Yanzu yanda za a yi a shawo jamhuriyar musulunci a tsayar da ita ga wannan faɗan shi ake nema. Ita kuma ta tibire, ta ce ba magana tsayarwa. In kuma ba a tsayar ba fa, idan suka ce za su shiga Lebanon ko kuma za a haɗa wannan haɗin gwiwa, daman wancan already sojojin na Siriya an riga an dagula lissafin, an gama da su. Su na Lebanon ɗin idan sun shiga, to fa makamin Iran da missile Iran ɗin ba zai bari ba, zai ci gaba da gargaza ne, tunda daman yaƙi ake da jamhuriyar musulunci. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Idan dai har gwamnati bata ɗauki bindigogi ta raba ma al'ummar ƙasa domin su kare kansu ba, to ban tsammanin cewa akwai wata hanya mafi sauƙi da za a samar da tsaro a Najeriya. Tun da dai har ita gwamnati ta tabbatar da cewa ba za ta iya kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa ba.
Garuruwa da yawa sun tashi, musamman zan yi magana akan jiha ta jihar Zamfara. Yanzu in za a iya tayar da ƙauye, gari sukutum, gari irin Mayanci, to tabbas gwamnati ta ba al'umma kunya, kuma gwamnati ta yi failing mutane. Ya kamata a ce gwamnati ta dakatar da duk wani aikin gine-ginen titi, ta dakatar da duk wasu gina makarantu, ta dakatar da gina wasu gidaje, ta dakatar da yin duk wani abu aikin ofis, a tabbatar da cewa an tanadi makamai an ba talakawa domin su kare kansu. Saboda gwamnati ba ta da isassun jami'an tsaron da za su iya kare rayuka da dukiyoyin talakawa. Gwamnati ba ta shirya ba mutane tsaro ba. Amma idan dai ɗan ta'adda ya san cewa kana da bindiga a gidanka, babu abin da zai sa ɗan ta'adda ya zo gidanka domin ya kawo ma farmaki. Wanda ita gwamnati ta san yadda take tana karɓar haraji a hannun al'umma gida-gida, ta san yadda take yi tana raba bil ɗin NEPA a gidaje, ta san yadda ake yanzu mita. Duk wanda yake zaune cikin garuruwanmu ya ga yadda aka sa wato mita ta wutar lantarki, prepaid meter ɗin nan ta wutar lantarki, kowa an san shi, an san gidan shi, an kai mai ita. To haka muke so gwamnati ta je gidan kowa ta ma mutum rijista, ta bashi bindiga, sannan ta bashi albarusai domin ya kare kanshi, saboda ita gwamnati ba za ta iya kare talakawa ba. Wanda idan dai ba haka aka yi ba, gwamnati ba yanda za a yi ta iya kare al'umma sama da mutum miliyan 300, a yayin da jami'an tsaron Najeriya kwata-kwatansu ba su kai mutum miliyan 1 ba. Ba su kai miliyan 1 ba. To ta ya za a ce mutanen da ba su kai mutum miliyan 1 ba za su iya kare rayukan 'yan ƙasa sama da mutum miliyan 300? To ina ganin gwamnati ya kamata mu rage maki aiki, mu tausaya maki, kema ki ji da wani abu, ma mu ji da wani abu. Ke gwamnati, ki dakatar da gina wasu gadoji da tituna da duk wasu abubuwa na more rayuwa. Ku yi odar bindigogi ku ba talakawa, talakawa su kare kansu. Idan mutum ya san a nan gidan akwai AK, ba zai zo da AK kai farmaki gidan nan ba. Idan mutanen nan suka san a ƙauyen nan akwai AK 100, wallahi tallahi 'yan ta'adda 500 ba za su iya zuwa garin nan ba, saboda suna son rayuwarsu, su ma sun san darajar rayuwarsu. Wannan shine kiran da muke ga gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi da gwamnatocin tarayya da su zo su sayi makamai su ba talakawa domin su kare kansu, saboda mun tabbatar da cewa gwamnati ba za ta iya kare mu rayukanmu da dukiyoyinmu ba. Idan kuma ba haka ba, to za mu zaɓi waɗanda za su iya tsare muna rayukanmu da dukiyoyinmu. Sannan ni idan ta ni ne ma, duk wanda bai yi wato maku alƙawalin zai sa doka, za a yi dokar da za a ba kowa ya mallaki makami a Najeriya ba, to bai kamata ku zaɓe shi ba, saboda kenan ya tabbatar da cewa ba zai iya kare muku rayukanku da dukiyoyinku ba. Gwamnati ta kasa, jami'an tsaro sun kasa. Ya kamata 'yan ƙasa ku nemi kanku agaji, ku nemi kanku ɗauki. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da gabas tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku tura wannan sako kuma ku zo ku yi kira, dole a kare muku rayukanku da dukiyoyinku. Allah ya sa mu dace. Na gode. Idan ana neman shawarwarin yadda za a yi a wannan tsari ya nasara, a tuntuɓe mu, a tuntuɓe masana. Allah ya sa mu dace. Na gode.
Yakin ya shiga wata na biyar, kuma ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon ta lura da wani sabon salo da Iran ta fito da shi. Iran ta rage yawan makaman da take harbawa, amma sun zama masu matuƙar wuyar kakkaɓowa. Idan ta harbo makamai, wasu daga cikinsu suna yin zirga-zirga cikin hanzari inda suke sauya hanyarsu aƙalla sau biyu kafin su dira kan abin da aka harba. Wasu kuma suna tafiya inda aka harba su kai tsaye da matuƙar daidaito, yayin da wasu kuma ke aiki tare da jirage marasa matuka wato drones don rikitar da na'urorin kakkaɓo makamai na Amurka. Jami'an Amurka sun ce tsarin yaƙin na sauyawa cikin sauri fiye da yadda suka zaci zai iya faruwa. Sai dai masu sauraro, tambaya shine, menene ainihin abin da Iran ta canza? Masu sauraro, a makonnin farko na yaƙin, dabarar Iran ta dogara ne kawai kan yawan makamai. Tehran ta harba ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuka domin lillisawa da kuma gajiyar da na'urorin kakkaɓo makamai na Amurka, kuma hakan ya musu aiki. Amma a yanzu, kamar yadda rahotanni suka nuna, sansanonin Amurka a yankin Gulf sun fara fuskantar ƙarancin makaman kariya. Kayan da suke da su a yanzu ba sa iya biyan buƙatar su yadda ya kamata. Don haka yanzu Iran ta fara sauya salo, ta fara harba makamai kalilan, amma sun fi na da inganci da fasaha, wanda sakamakon haka ya zama suna dukan sansanoni da gine-ginen sojojin Amurka a faɗin yankin kai tsaye. Amma tambaya shine, ta yaya makaman Iran ke iya kauce wannan Patriot ɗin na Amurka? Masu sauraro, wannan na faruwa ne ta hanyar wata fasaha da ake kira da MARV, wato Maneuverable Reentry Vehicle. Wannan wani nau'in kan makami mai linzami ne da ke iya sauya alƙiblarsa Da hanyar tafiyarsa a matakin ƙarshe kafin ya kai ga fashewa. Hakan ya sa kakkaɓo shi yake da matuƙar wahala ga makaman kariya na Amurka. Kuma rahotanni sun nuna cewa Iran a yanzu haka tana ci gaba da kera kan makaman a masana'antunta na ƙarƙashin ƙasa. A gefe guda kuma, masu sauraro, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta inganta wasu manyan makamanta guda biyu waɗanda a yanzu suke ɗauke da waɗannan sabbin kawunan makaman. Na farko akwai Fatah 1, wanda shine mafi haɗari, sannan yana da fuka-fukai masu motsi a jikinsa da ke taimaka masa wajen sauya alƙibla cikin gaggawa. Sannan na biyu shine Kheibar Shekan, wanda shi ma yake da wasu ingantattun fuka-fukai a ƙasansa waɗanda ke taimakawa makamin wajen karkacewa a lokacin da yake sakowa. Wanda idan kun fahimta, masu sauraro, a yanzu Iran tana harba makaman da ke iya yaudarar na'urorin kariyar Amurka. Amma sai dai wannan rabin labarin ne kawai. Hukumar leƙen asirin Amurka ta ce a yanzu Iran na samun cikakken goyon baya da ƙawayenta. Pentagon ta yi ikirarin cewa Rasha da China na da hannu dumu-dumu a wannan sabbin fasahar da ke canzawa a daidai lokacin tsakiyar rikicin. A cewar su, Moscow da Beijing na bayar da hotunan tauraron ɗan adam da kuma muhimman bayanan sirri gami da zirga-zirgar dakarun Amurka ga dakarun Iran, wanda hakan ke taimaka musu wajen kai hare-hare sansanonin Amurka daki-daki, sannan kuma a wani irin daidaito mai ban mamaki. Wanda ko a ƙarshen wannan makon makaman Iran sun kai hari kan sansanonin sojin sama na Amurka na Muwaffaq da Akaba da ke Jordan, inda suka kashe akalla sojojin Amurka guda biyu da kuma gwammai da suka raunata. Iran ta kuma kai hari kan ɗakin ajiye makamai da ke Camp Udairi a ƙasar Kuwait da kuma na'urorin rada a sansanin sojin saman ƙasar na Ali Al-Salim. Sannan a ƙasar Qatar da Bahrain, Amurka ta tabbatar da asarorin da ta yi a sansanonin sojinta na ƙasar, wanda suka ce makaman Iran na Imad da kuma Gadir ne suka fi takarwa wajen kai hare-haren bisa jagorancin bayanan China da kuma Rasha da ke bayarwa. Wannan ya dawo da mu ga rahotannin leƙen asirin Amurka da ke cewa makaman Iran na samun ci gaba sosai. A gefe guda kuma Donald Trump ya ce makaman Iran ba wani abin tayar da hankali ba ne. Ga abin da ya ce: kusan sun rasa komai a fagen soji, suna da yawan makamai masu linzami, suna da 'yan jirage maras matuƙa, amma ba su da yawa, ba kuma abin tsoro ba ne. Sai dai a yanzu abin da ya bayyana ga duniya shine Iran ta koyi darasin cewa ba lallai ba ne makami sai ya zama mafi gudu ko mafi girma fiye da na abokin gaba. Kawai suna buƙatar su zama masu tayar da hankali ta yadda za su iya wargaza manufofin Amurka baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu ɗan matsa daga Iran mu tafi ƙasar Yaman. Masu sauraro, a wani ci gaba, mayaƙan Houthi na Yaman da ke samun goyon bayan Iran sun sanar da ƙaƙaba takunkumin sufurin ruwa kan ƙasar Saudiya, lamarin da ke barazanar toshe wata muhimmiyar hanyar kasuwanci ta duniya. Wanda masu sauraro, wannan mataki ya buɗe wani sabon babi a rikicin yammacin Asiya da ke barazanar kawo cikas ga samar da makamashi a duniya. Wani kakakin rundunar Houthi ya bayyana wannan takunkumin a matsayin ramuwar gayya ga dogon takunkumin da Saudiya ta ƙaƙaba wa ƙasar Yaman. Ga abin da ya ce: rundunar sojin Yaman ta sanar da ƙaƙaba takunkumin ruwa akan makiyarmu Saudiya bisa tsarin takunkumi da takunkumi, kuma zai fara aiki nan take ba da jimawa ba. Za mu tabbatar da haƙƙin al'ummarmu mai girma na fuskantar takunkumi da takunkumi da kuma mayar da gaba da gaba. Ba sauraro, wannan takunkumi da Houthi ta ƙaƙaba wa Saudiya zai fara aiki ne a wata mashigin ruwa da ake ce mata Bab al-Mandeb, wanda kamar ƙofa ce a tekun Maliya, wato Red Sea, da ke kusa da ƙasar Yaman. Kimanin kashi 12 cikin 100 na kasuwancin duniya na wucewa ta mashigin wannan ruwan ne da ke da faɗin kilomita 32. Sannan kashi 1 bisa 4 na kasuwancin kwantenoni na duniya yana wucewa ta nan zuwa Suez Canal. Hakan na nufin rufe shi zai jefa kimanin gangar ɗanyen mai na ƙasar Saudiya miliyan 2.5 da ke wucewa a kowace rana cikin haɗarin gaske. Amma bari na ƙara fito muku da abin fili. Iran ta toshe mashigin ruwan Hormuz. A yanzu kuma idan har Houthi suka toshe wannan hanyar, to Iran za ta zama tana da iko akan hanya ta biyu mafi muhimmanci a duniya. A kwanakin baya-bayan nan an riga an tilasta wa ƙasar Saudiya sauya hanyar fitar da ɗanyen manta daga mashigin ruwan Hormuz zuwa tekun Maliya. Kuma a yanzu tana fuskantar yiwuwar ganin an rufe wannan hanyar ma. Daga ɓangaren Saudiya kuma ta yi Allah wadai da wannan sanarwar, sannan ta ci alwashin ci gaba da wucewa idan har za su iya su zo su dakatar da ita. Ga abin da ta ce: duk wata barazana ta mayaƙan Houthi, za mu ɗauki mataki cikin gaggawa da kuma kakkausar murya, saboda sun saba karya dokokin ƙasa da ƙasa da kuma faɗa ƙarƙashin ayyukan fashin teku. Masu sauraro, Wannan sanarwar gaba ɗaya ta biyo bayan wani ƙazamin rikici ne da ya faru tsakanin Saudiya da ƙasar Yaman, wanda Saudiya ta fara kai hari kan filin jirgin Sana'a, suna masu zargin su da cewa wani jirgi ne da ke ɗauke da shugabannin Houthi daga jana'izar tsohon jagoran Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. Houthi ta mayar da martani ta hanyar harba makamai a filin jirgin saman na Abaha da ke ƙasar Saudiya, lamarin da ya zama fito na fito mafi girma cikin 'yan shekarun baya-bayan nan tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta a shekarar 2022. Wanda a yanzu, masu sauraro, waɗannan rikice-rikicen na ci gaba da girgiza kasuwancin makamashi a faɗin duniya baki ɗaya. Farashin mai da kuɗaɗen inshorar jiragen ruwa suna ci gaba da tashi, kuma a yanzu haka za a iya cewa Iran tana da iko kan zirga-zirgar kaso mai yawa na makamashin duniya.
Wannan saƙon zai je gaban gwamna.
Allah ka ciyar da mu.
Na ƙarshe a wurin mai girma gwamna.
Roƙona na ƙarshe, don Allah ya diba mana, ya tallafa mana, ya mana adalci. Ko can mai adalci ne kuma mai dibawa ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko za ki fara gabatar da sunanki. Menene cikakken sunanki?
Cikakken suna na Basira na Baba.
Daga wani gari?
Ƙauren Namoda.
Ƙauren Namoda garin jihar Zamfara ke.
Aw, jihar Zamfara.
Akwai matsala da take faruwa wanda muka samu labari ta halin da kuke ciki na rashin wato benefit ko kuma a ce gratuity na mai gidanki da Allah ya marasuwa. Wanda na samu labarin cewa kuma shi wannan mai gidan naki ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ne.
Ƙwarai.
Haka Allah mai rasuwa.
Gidan gona ya yi aiki na bani ga hannu.
Menene cikakken sunan mai gidanki?
Kabiru Muhammad.
Kabiru Muhammad. Wani wuri ya aiki?
Gidan gona na unguwar Sarkin Musulmi.
Gidan gona na unguwar Sarkin Musulmi. Can Kaura?
Nan Ƙaura yi.
Ya mukami ne?
To, ni wallahi ban san mukami ne ba, amma dai nan yayi aiki na gidan gona na takin zamani.
Gidan gona takin zamani.
Aw, na unguwar Rogo.
Ok, to shi kenan. To, yaushe ne Allah ya mai rasuwa?
To lalle ya ɗan jima da rasuwa.
Wace shekara?
Lalle ban iya gane shekarar da ya rasu, amma ya kusa shekara 20.
Ya kusa shekara 20.
Tabbas.
To, yawa, yanzu dai abin da aka muhimmanci yanzu shine batun shi haƙoƙan shi da aka tafi biya. Ina da ina kun ka je, sannan kuma wani mataki ake a halin
To, mun dai ta har inda aka hikar da takardu don mun tai, an hikan muna da takardu da hoto ne da komi tare da ɗanai. Mun ka tai Gusau, mun yo yawo, na kashi kuɗi iya da zarafi. Amma har yanzu abin bai ci tura ba. Mun tai mun sako hannu, amma ina, har yanzu dai abin bai ci tura ba. Shi da Arista Fanas ya da yana sani ya abin gan, ya sani. Abdulsalamu ya sani, wanda fayil ɗin yake hannu ne.
Darakta Finance na ina?
Na abuga inda aka sa hannu, ma'aikata i nan Gusau.
Yawwa, ma'aikata ta nan Gusau.
I.
Na pension board.
I nan wa.
Okay. To, bayan pension board kun je, darakta finance ya sani. Da shi wanda kika ce Abdulsalam. Shi Abdulsalam bayan ɗin ko yana hannu ne?
Yana hannu ne.
Ok. To yanzu ne ne ya rage kawai, wani sa hannu ne kuke da buƙata a muku domin a saka muku kuɗin haƙƙin marigayin da Allah ya marasuwa?
To roƙo muka yi ga gwamna, Allah ya diba mana, ya diba mana, ya sa mana hannu. Saboda mun na dai yawo, na yi yawo ko ta ina an ka ce in tai na zo. Amma har yanzu Allah bai sa an ka ci nasara ba. Kuma na sako hannu shekara 2 annan da wata 6.
To yanzu bayan ita ma'aikatar fansho din, kun je wani wuri kuma, ko irin ma'aikatan kuɗi ko ma'aikatan ko wani wuri haka, ko akwai wani wanda kin ka sani cikin gwamnati wanda ya shige miki gaba domin wani abu wanda har yanzu dai abin bai yi ba?
Ba shi, sai dai shi wanga marigayi Nasiru